Yaro ne mai shekara 13. Akwai dattijo da ke karantar da mutane masu shekara 60, 70. Amma wannan yaro sai ya zo ya zauna cikinsu yana ɗaukan karatu. Amma abin da ke da ban mamaki, idan yaron ya shigo makaranta ya yi late, ya zo cikin ƙurarren lokaci, in malamin na cikin ba da darasi sai ya yanke darasin, sai ya tashi ya tsaya, sai yaron ya shigo ya zauna, sannan malam ya zauna. Amma tsofaffin da ke cikin makarantar da suke ɗaukan karatu a wurin malam, in suka shigo makaranta sun yi latti, malam bai tashi, malam na zaune inda yake zaune. Gaskiya wannan lamarin ya dame su. To wannan yaro jikansu ne, malam na girmama shi, su kuma tsofaffi ne, malam bai damu da su ba. Ranar da an ka tashi makaranta suka ce, "Malam, muna da minti da kai, muna da shawara." Malam ya ce, "Me shawaranku?" "Wannan yaro muna da jikoki gida da suka fi shi, amma in ya shigo makaranta sai ka tashi ka tsaya ka girmama shi, amma mu ba ka yi mana." Malam ya ce, "Kuna son gaya muku dalili ne?" "Eh." Ya ce, "To gobe idan da ku zo makaranta, kowa ya kawo tantabara." Garin Allah ya waye, kowa ya kawo tantabaransa. Malam ya ce, "Idan kuka koma gida, kowa ya yanke tantabaransa da sharaɗi kar kowa ya ganka." An ka je gida, garin Allah waye, an ka dawo makaranta, kowa ya yanke tantabaransa. Sai malam ya tambaye su, "Akaramakallahu, ya an kai da tantabara?" Sai ya nuna yadda an kai yanke tantabaran. Malam ya ce, "Ka tabbatar ba a ganka ba?" Ya ce, "Wallahi ba wanda ya ganni." Ya ce, "Dama ban son kowa ya ganka." Haka malam ke tambayan kowa, kuma kowa na ba da bayanin cewa ba wanda ya gan shi. Amma da an ka kai wurin wannan yaron, yana riƙe da nashi tantabaran bai yanka ba. Malam ya ce, "Ya na ce a yanke tantabara, kai ba ka yi ba?" Ya ce, "Malam, na yi, na shiga ƙarƙashin gado na lulluɓe da zani, na kawo wuƙa zan yanka, sai na tuna da maganan ka, kace mu yanke tantabaran nan kar kowa ya gan mu. Sai na tuna ƙarƙashin gadon nan Allah na kallo na." Sai malam ya ce musu, "Kun ga abin da yasa nake girmama yaro na fiye da ku? Ya fi ku tsoron Allah. Kullama zadal khawfu zadal manzila. A duk lokacin da tsoronka ke ci gaba, manzila, ɗaukaka da darajanka yana ƙaruwa a wurin Allah." Kuna fahimta na? Misali, mu ɗauki mala'iku. In ka duba cikin Suratul Nahl aya na 48, "Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard min dabbatin wal mala'ika wa hum la yastakbirun." Sai Allah ce, "Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun." Yakhafuna rabbahum. Kaga wannan manzila da mala'iku suka samu a wurin Allah. Yakhafuna rabbahum. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard. Wa'inda ke sama da wa'inda ke ƙasa suna wa Allah ibada. Wa da wa? Min dabbatin wal mala'ika, daga dabbobi da mutane. Babu wani halitta da ke tafiya akan doron ƙasa face yana wa Allah ibada. Shi Allah ce, "Wa hum la yastakbiruna," ba su wa Allah girman kai a wurin ibadansu. Shi Allah ce, "Yakhafuna rabbahum min fawqihim," suna tsoron Allah da ke samansu. Su wane ne wa'annan? Mala'iku. Kaga darajar da mala'iku suka samu saboda me? Tsoron Allah da suke yi, suna tare da Allah, suna nuna tsoro, sai Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu matsayi. To mu gangaro mu zo mu dubi misalin annabawa da manzanni da Allah ya aiko a duniya. In ka duba a cikin Suratul Ahzab aya na 38, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Alladhina yuballighuna risalati Llahi," sai ya ce, "Wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba." Alladhina yuballighuna risalati llah, wa'inda suke isar da saƙon Allah. Yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu, suna isar da saƙon Allah kuma suna tsoron Allah. Wa la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa a wurin isar da maganan Allah sai Allah shi kaɗai.
Me yasa annaba suka samu wannan manzila? Saboda isar da maganan Allah, ba su tsoron kowa. To ashe haka ne, idan kai kuma kana matsayin cewa ana ce maka menene, al'ulama warasatul anbiya, kana daga kafada sama, to she ka bi wannan hanyar da suka bi, ka isar da saƙon Allah ba tare da kana tsoron wani ba. Mai kuɗi ne, sarki ne, mai hanya ne, in dai maganan Allah za a karanta, ka karanta. Da wannan da ka samu manzila a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi malami, in dai kana neman ɗaukaka, kana neman daraja, to darajanka shine ka isar da maganan Allah ba tare da kana shakka ba, ba tare da kana bukatan wani abu a wurin wani ba. A'a, isar da saƙon Allah ba tare da kana tsoro ba.